Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta sami nasarar kama wani ƙasurgumin ɗan garkuwa da mutane da ya addabi yankin Birnin Gwari ta jihar Kaduna. Rundunar 'yan sandan Kano ta sanar da wannan gagarumar nasara ne ta cikin wata sanarwa da mataimakin kakakin rundunar 'yan sandan Kano ASP Abdullahi Hussaini ya sanya wa hannu. Rundunar ta ce ta kama ɗan garkuwa da mutanen mai suna Isa Lawal ne akan iyakar Kano da Kaduna a yammacin jiya Lahadi, a yayin wani sumame da jami'an rundunar suka kai ƙarƙashin jagorancin SP Aliyu Muhammad Awal, inda suka same shi da shanu 55 da kuma tumaki guda shida. Kuma tuni ɗan garkuwa da mutanen ya tabbatarwa da rundunar 'yan sandan Kano cewa ya shigo Kano ne da niyyar kafa sansanin masu garkuwa da mutanen a tsakanin ƙananan hukumomin Ƙaraye da Rogo, amma rana ta ƙwace masa. Kuma a yayin binciken, ɗan garkuwa da mutanen ya tabbatarwa da rundunar 'yan sandan Kano cewa gungunsu ne masu garkuwa da mutanen da ke dajin Maidaro a ƙaramar hukumar Birnin Gwarin jihar Kaduna. Kuma ya shigo Kano da muguwar aniyar tasa ne a sakamakon kashe ɗaya daga cikin shugabannin suna gungun masu garkuwa da mutanen mai suna Bashir Malumfashi, bayan wani faɗan da ya kaure a tsakanin ɓangarorin masu garkuwa da mutanen a wannan dajin na Maidaro. Gumel ya ce tuni ɗan garkuwa da mutanen ya ba su wasu muhimman bayanai da za su taimakawa makwabtan jihohin da ke fama da matsalar tsaro wajen magance matsalar gaba ɗaya. Kwamishinan 'yan sandan Kano ya yaba wa 'yan sandan da suka yi wannan namijin ƙoƙari tare da umarnin a ƙara ma'aikata da kayan aiki a wancan yankin, wato iyakar Kanan da Kaduna ta yankin ƙananan hukumomin Ƙaraye da Rogo. A ƙarshe, kwamishinan 'yan sandan Kano CP Muhammad Hussaini Gumel ya yaba wa mutanen Kano a sakamakon yadda suke ba su cikakkiyar gudunmawa da fannin addu'o'i, ba da bayanan sirri, haɗin kai da magoyan baya. Batun matsalar masu garkuwa da mutane, satar shanu da ma fashi da makami na cikin manyan matsalolin da suka addabi arewa maso yammacin Najeriya, lamarin da ya kai ga matsalar tsaro ta taɓarɓare a sassan jihohin, lamarin da ya kai ga matsalar tsaron ta shafi jihohin Kaduna, Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi da ma jihar Naija. Rahoton kenan, Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.